من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, وكل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan marice na Talata, 20 ga watan Safar a shekara ta 1448, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 8 a shekara ta 2026 miladiya. A yau muke dawowa hutu tun daga ƙaramar sallah a wannan makaranta tamu. Mun yi karatu bayan ƙaramar sallah? To, hutun babbar sallah a wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na mako-mako daga wannan masallaci mai albarka, masallacin Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda ke cikin unguwar Gindin Dala. In ba manta ba, gabanin tafiyar mu hutu mun fara karatu cikin Suratul Inshiqaq, inda muka tike da ƙarshen aya ta 5 cikin surar, wato faɗin Allah madaukakin sarki: wa azinat li rabbiha wa huqqat. Da haka yau insha Allah za mu fara karatu daga farkon aya ta 6: ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Kuma wannan shine darasin mu na biyu a cikin surar. Da fata Allah madaukakin sarki ya sa mun dawo a sa'a. Abubuwan da muka gabatar na ibada, Allah ya karɓa mana. Kurakuran mu Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon nisantarta. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور.
Mala ya ce walamma bayyana ta'ala, bayan Allah madaukakin sarki yayi bayani annal ƙauna kullahu fi ta'atihi, duniya gabaki ɗayanta ta ne masa da'a, ta ne masa biyayya, adda alqadariyya ba adda ash-shar'iyya ba. Da'a iri biyu ce: akwai da'a ta dole uwan naki, wanda kowa yake wa Allah, ya sanya ka'idoji na rayuwa dole ka bi, yana fito da rana ta gabas ya tafi da ita yamma, yana juya dare da wuni, yana kawo sanyi, yana kawo rani, yana kawo damuna. Ya tsara dole in ka ji yunwa sai ka ci abinci, dole ka yi bacci, dole in cikinka ya motsa ka tafi ban ɗaki. Wannan ka'ida ce da Allah ya tsara rayuwa a kai. Ko ka yadda akwai Allah ko baka yadda akwai Allah ba, dole ka bi wannan ka'ida, baka isa ka canja ta ba. To irin wannan da'ar ita ce wacce duniya take wa Allah. An gane ko? Hatta kafirai ma suna yi. Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu dhilaluhu anil yamini wash-shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil guduwi wal asal. To da haka mala ya ce bayan Allah yayi bayani akan cewa duniya gaba ɗaya ta ne masa biyayya, bata isa ta saba masa ba. To sannan kuma akwai da'a ta shari'a, shine in ka ga dama kayi a baka lada, in baka ga dama ba kar kayi a baka zunubi.
Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wa hadainahu najdain faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. In ahsantum ahsantum wa in asa'tum falaha. Wannan shine da'a shar'iyya wanda babu tilas. Amma dai ga hanyar shari'a, ga ta bata, duk wacce kaga tayi maka ka zaba ka bi. In ta shari'a ce, ga inda za ta kai ka, in ta bata ka bi, ka san ga inda za ta kai ka. To bayan Allah ya gama bayani game da waccan da'a ta farko, hazzara al-insana, sai tsawatar wa dan adam Allah yudayyi'a awqatahu, kada ya bata lokutansa, wala umrahu, ko rayuwarsa, fima yatba'uhu, fima yut'ibuhu, cikin abin da zai wahalar da shi. An gane ko? Wala yanfa'uhu, kuma ba zai amfane shi ba. Faqala, sai Allah ya ce, ya ayyuhal insan, ya kai dan adam. Lafazin al insan a nan, alif da lam din da ke cikin ta istigraqiya ce, istaghraqat jami'a jinsil insani. Annabawa suna ciki, manzanni suna ciki, sahabbai suna ciki, tabi'ai suna ciki, waliyai, salihai, kowa yana ciki, hatta kafirai. Ya kai dan adam, Allah yana magana da jinsin dan adam ne. An gane ko? Daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu. Kaga al insan nan jinsi ne, kowa ya shiga. Wa kana al insanu ajula, khuliqa al insanu min ajal, wa kana al insanu aktsara shay'in jadala, innal insana khuliqa halu'a. Duk insan insan a nan jinsi ake nufi, kowa yana ciki, sai wanda aya za ta cire daga baya. Ubangiji ya ce, ya kai ɗan adam, innaka, lallai kai, kadihun, kana aiki tukuru, ai jahidun fi amalika, kana ƙoƙari ƙwarai wajen aikinka, wa kasabika, da tsororinka, ila liqa'i rabbika, zuwa gamuwa da Ubangijinka. Duk abin da kaga ɗan adam yana yi a wannan duniya, fafutuka ce ne ya je ya gamu da Allah, ko ya sani ko bai sani ba, ko ya shirya ko bai shirya ba. Kasuwanci kake fita, hanyar gamuwa da Allah ce. Kila a hanyar kasuwar taka wata ran zaka mutu. Makaranta ka tafi, hanyar gamuwa da Allah ce, kila a wannan hanyar zaka mutu. Ma'ana ko ma a zaune kake wani waje kana zaune, to dai ka sani kai ne kake zaune, amma ita duniyar ba a zaune take ba, lokaci kuma ba a tsaye yake ba, kuma tura ka yake, ko ka sani ko baka sani ba. Shine wani mai hikima ya ce, tamurru binal ayyamu tatra ka annana nusaqu ila al ajali wal ainu tanzuru. Tamurru binal ayyamu, kwanaki suna shudewa da mu, tatra, wasu na bima wasu, ba mu sani ba, ka annana nusaqu ila al ajali, kai ka ce ingiza kiyan mu ake zuwa ga ajali, wal ainu tanzuru, amma ido tana kar. Yace wa huwa al maut, wanda hakan zai kasance ne ta hanyar mutuwa. Wa huwa ghayatu kadihihi, kuma ita fafutuka da kake a duniya, da ka mutu to an gama, aiki ya kare, an rufe littafin ka. An gane ko? Dan haka innaka kadihun ila rabbika kadhan, lalle kana aiki tukuru matuƙa zuwa gamuwa da Ubangijinka, fa mulaqihi, kuma zaka gamu da shi. Ay mulaqin amalakal mazkura, abin nufi zaka gamu da aikin nan naka da kai tukuru wanda aka ambata, min khairin, na alheri ne, idza ata'ata rabbaka, in kai wa Ubangijinka da'a, to aikin zai zama alkhairi kenan. Aw sharrin, ko kuma ya zama sharri, idza asaitahu, in ka saba wa Ubangijinka. Malai ya ce rawa Sa'idun an Qatada, Sa'id ibn Jubair ya rawaito daga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, Allah ya kara musu yadda baki ɗaya. Qatada ya ce, yabna adama, inna kada haka la da'ifun, ya kai dan adam, lallai aikinka da wahalarka yayi rauni. Faman istata'a ay yakuna kadahuhu fi ta'ati llahi falyaf'al, duk wanda yake zai iya zage dantse da yin aiki tukur wajen bin Allah, to fa ya kamata yayi. Wala quwwata illa billahi wa huwa mu'in, kuma baka da wani ƙarfi da zai baka damar yin aiki sai ka dogara ga Allah. Wa huwa, domin shi Allah din, mu'inun, shine mataimakin bayi. An gane ko? Da haka Allah madaukin sarki yana gaya mana ne cewa lallai muna yin aiki tukuru, kuma mu sani za mu gamu da shi watan wata rana. To wannan aiki tukurin kada ya zama cikin saban Allah, ya zama cikin da'ar Allah, domin cewa za mu gamu da shi na nuna cewa akwai wani abu da zai biyo baya, shine sakayya da za a yi.
Inda a ce ɗan adam duk wahalar da zai a duniya in ya gama ya mutu shikenan maganar ta ƙare, to da da sauƙi. Amma babban tashin hankalin duk abin da kai ɗin nan dan ka mutu fa ba maganar ta ƙare ba kenan. Ma'ana za kuma ka je ka tarar da abin da ka aikata, kuma za a yi maka hisabi, kuma akan wannan hisabin ne rayuwarka ta baya za ta ɗoru. Idan aikin ya zamo na alkhairi, to sai rayuwar ta yi kyau. Idan kuma ya zamo na sharri, to rayuwar kuma sai ta yi muni. An gane ko? Imam Ibn Kathir yake cewa ma'anar ayar ai innaka sa'in ila rabbika sa'yan wa amilun amalan, kai mai aiki ne tukuru, mai wahala ce da gaske. Thumma innaka satalqa ma amilta, kuma ka sani zaka gamu da abin da ka aikata, min khairin aw sharri, ko na alheri ko na sharri. Sai ya ce wa yashhadu lidhalika ma rawahu Abu Dawud at-Tayalisi an Jabir. Abinda Imam Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito daga Jabir yana daɗa shaida ga wannan aya. Qala Jabir ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, qala Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya ce, ya Muhammad, ya Muhammad. Ma'ana Jibrilu ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sunansa, wanda malamai ba'dikum ba'dan da mutane take banda shi Jibrilu. Shi yasa shi ya zo yana kiran manzon Allah da sunansa haka. An gane ko? Wasu malaman suka ce a'a, wannan ba shine amsa ba. Amsa shine tayu lokacin ayar bata sauka ba. Ayar da tace kada a rinka kiran annabi sunansa tsirara, tayu sai bayan waɗannan abubuwan sun faru sannan ta sauka. Suka ce domin ba zai zama hujja dan cewa ba mutum ba ne, to amma ai a shigan mutane ya zo. Da haka hukuncin mutane a lokacin yayi me? Ya haushi. Dan ba zai yi dan kai ba dan Kano ba ne ka shigo Kano kuma kai tukin ganganci, yan karota su kama ka ce to ai ni ba dan Kano ba ne. Ai ka shigo Kano kuma hukuncin yan Kano yayi me? Ya hauka. Da haka in ka zo gari hukuncin yan garin ya hauka. To da haka haka wasu malamai suka ce. Waɗansu malaman suka ce a'a, yana nuna halacci ne, ana iya haka. An gane ko? To da haka dai mala'ika Jibril alaihi salam ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Muhammad, ish ma ita, ya Muhammad, rayu yadda kake so, fa innaka mayyitun, ka sani dai zaka mutu. Wannan shine irin abin da Larabawa suke cewa iyyaki ani fasma iya jara. Maganar kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake, amma ba da shi yake ba, gawa ake? Al'ummarsa. An gane ko? Kamar Sayyidina Umar ne da ya zo gindin Ka'aba yake magana da dutsen Hajarul Aswad, da dutsen Hajarul Aswad yake, da waɗanda suke gefe yake. Shine iyyaki ani fasma iya jara. Wani habaici ne na Larabawa. Bahaushe ya ce habaicin me? Habaicin kura na mai akuya ne. Ana idan ana magana to a san da wanda ake. Wani lokaci sai ka rinka magana da wani, amma kai ka san ba da wannan wanin kake nufi ba. Wa kake nufi? Wani ne daban mai sauraro. Da Umar ya ce da dutsen Hajar al-Aswad, na san kai dutse ne baka amfanarwa baka cutar. Dutse yana ce ba dan na ga annabi ya sumbance ka ba, ba zan sumbance ka ba. To a nan Jibril yana magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma da al'ummarsa ake. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da girma ke so, kowa kake so, duk sanda zaka yi wa dan adam wallahi sai kun rabu. Saboda ko ya mutu ya baka ko ka mutu ka bar shi, dole sai an yi haka, ko ai ragas ku mutu tare, to kuma in ku mutu tare dai dole an rabu. Wa amal ma ita, kuma ka aikata abin da kaga dama, fa innaka mulaqihi, kuma zaka gamu da shi. Daidai da innaka kadihun ila rabbika kadahan fa mulaqi. Da aka kai abin da kake so zaka je ka tarar. Ibn Kasir ya ce wa minan nasi may yu'idu ad-damira ala qawlihi rabbika. Kalmar fa mulaqihi ɗin nan malaman tafsiri sun yi mata fassara biyu. Wasu sun maida lamirin mulaqihi zuwa ga kadahan, innaka kadihun ila rabbika kadahan fa mulaqihi, ay fa mulaqil kadihi. Kana yin aiki tukuru, zaka je ka tarar da Ubangijinka, zaka gamu da shi, shiwa aikin. Ko kana yin aiki tukuru, zaka je ka gamu da ubangijin, dan gamuwa da Ubangijinka, kuma zaka tarar da shi, ko zaka gamu da shi, shiwa ubangijin naka. To duk bin tabbatattun al'amura ne. Idan mutum ya mutu zai je tarar da aikinsa, sannan kuma zai je ya gamu da ubangijinsa subhanahu wataala. Inna rabbaka labil mirsad. Da haka Ibn Kasir ya ce ala qaulihi rabbika, wasu sun maida lamirin zuwa ga rabbika, Ai fa mulaqi rabbika, kai mai gamuwa da ubangijinka ne. Wa ma'anahu, abin da ake nufi, fa yujazika, zai maka sakamako, bi amalika, da aikin da kai, wa yukafi'uka, sannan zai maka tukuici, ala sa'ayika, bisa ga ayyukanka idan sun zama na alkhairi. An gane ko? Da haka innaka kadihun ila rabbika kadahan fa mulaqi. Sai Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu, lallai ko wanda aka bashi littafin sa. Malai ce thumma fasala ta'ala baina man kadaha fi da'atihi wa man kadaha fi hawa nafsihi. Allah zai yi bayani filla filla tsakanin wanda ya wahala wajen bin Allah da kuma wanda ya wahala wajen bin son zuciya. To shine Allah ya ce fa amma man utiya, amma lalle wanda aka bawa kitabahu, littafin sa, ai kitaba amalihi, ana nufin littafin aikin sa. An gane ko? Domin kowane dan adam yana da mala'iku raqibun atid, in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. To da haka dukkanin dan adam yana da mala'iku da suke kula da shi kuma suna rubuta ayyukansa. To wannan aikin nasa da yake cikin littafin da mala'iku suke rubutawa, a ranar lahira za su bashi kayansa. Da ka mutu sai a naɗe yana zargi, mali hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ya ce wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Da haka wanda aka bashi littafin sa da hannunsa na dama, mala ya ce bi yaminihi huwa almu'minu, wanda ya karɓi littafin sa da hannunsa na dama, to wannan shine mu'mini, alama ce ta imani kuma alama ce da ta dacewa. Allah ka sa mu karɓi littattafan mu da hannun dama. Mala ya ce allazi kadaha fi ta'atillahi, wannan shine wanda ya wahala wajen bin Allah. To ashe kenan wannan yana nuna maka bin Allah ba abu ne mai sauƙi ba, aiki ne tukuru, aiki ne mai wahala. To amma a daure, idan an sha wahalar gaba za a ji daɗi. Ita duk wahalar da za a samu jin daɗi bayan ta, to wahalar ba komai bace. Amma duk daɗin da za a sha wahala bayan sa, to wannan daɗin banza ne. Abin lura shine ƙarshe. Al'umuru bil al'amalu bil khawatim. Ƙarshen, Bahaushe ma ya ce ba farkon ba, ƙarshen. Duk daɗin da zaka ji amma ƙarshe wahala ta biyo baya, wannan daɗin banza ne. Duk wahalar da zaka sha daga baya kuma ka ji daɗi, daɗin da baya yankewa, to wannan wahalar ba abar ta tsore maka ido bace, ba abar ka damu da ita ba ne ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa saufa, irin wannan da sannu, yuhasabu, za a yi masa hisabi, hisaban, hisabi, yasiran, mai sauƙi. Mala ya ce huwa amaluhu fa ya'rifu khata'ahu, shine za a nuna masa aikinsa ya gane inda yayi kurakurai. Shi mumini abin da ake nufi da bashi littafin sa da hannun dama, kuma abin da ake nufi da za a yi masa hisabi, hisabi mai sauƙi, shine Allah zai nuna masa a dunkule ya ce wane, rana kaza ga watan kaza ka aikata kaza, kuskure kaza a ciki, lada kaza a ciki. Duka ai maka calculation din, a fitar maka da abin a takaitaccen lokaci, ba wai bayani za a yi maka dalla dalla ba. Totally ya kamata a ce ka samu maki 100 cikin 100, to amma a madadin ka samu 100 bisa 100, ka samu 70 cikin 100, 60 cikin 100, 65, 75, shikenan wuce. Shine sabon yasira. Shine manzo Allah ya ce inna ma huwal ardu, shine kawai ga ayyukanka na alherin yarin jayi na sharrin, na alherin kana da maki kaza, na sharrin kana da maki kaza. Duk da haka total overall din da ya kawo ce a sauka lafiya. Hisaban yasira. Shine mala ya ce shine a nuna masa ayyukansa ya gane su kuma ya gane inda ya kuskure. Wa yutajawazu anhu, amma sai Allah ya kauda kai bila munaqasha, ba sai an yi doguwar tattaunawa ba. Wala yuqalu lahu, ba za a ce da shi ba lima fa'alta hadha, kaza na kuskure me yasa ka yi shi, ba za a yi masa wannan ba shi mumini. Wala yutalabu bil udhri, kuma ba za a ce da shi nemi afuwa ba, a'a an wuce daman tun kafin a nuna masa an yafe masa. Wala bil hujjati, kuma ba za a ce kawo hujja ba alaihi akan abin. To ba Allah ba, a duniya ma akwai mutanen da ba a iya amsa tambayoyinsu, ko dai saboda ka tsorata ko kuma saboda kwakwarsu. Tare da dukkan girmamawa, ciki akwai ɗan road safety, ai sai dai kawai su ɗaga maka hanya. Amma in ɗan road safety ya tare ka a hanya, ina reza, ina allura. Muna yara ni ina ganin reza da allura a motar mahaifina da tocila, sai in rasa to me ake da su. Ashe wai duk a doka ana ajewa.
To sannan ya zo ya leƙa maka taya, wai yaushe ma aka yi wannan brand ɗin, ƙirar yaushe ce. Su a dokar su ma tayar akwai adadin lokacin da ya kamata ka hauta. Ina fire extinguisher akwai, ina triangle, ina kaza, ina kaza. Yaushe zaka iya amsa wannan? An ce wani fasto ɗan road safety suka tare shi, komai suka tambaya sai ya fito da shi, komai suka tambaya sai ya fito da shi. Sai suka ce, to a ƙarshe me yasa kake tafiya kai kaɗai a mota? Ai a doka da kama tun da long journey zaka tafi, ya kamata a ce a gefen ka nan akwai wani mai raka. Sai ya ce ai shi ba shi kaɗai ba ne. Suka ce to da waye? Ya ce da shi da God ne da Father da Holy Spirit. To kuma motar yar wata kumbula ce. Ya ce duk a cikin wannan motar? To da haka ana cajin ka da overload. To wannan tambayar ɗan adam kenan, ina ga tambayar ubangijin talikai? Ai baka isa ka ba da amsar ta ba. To da haka shi yasa in Allah yana so ya ji kanka sai ya sauƙaƙa maka hisabi. Hisabin shine ba zai tambaye ka dan me ba, ba zai tambaye ka me hujja me dalili ba, dan wannan an ɗau hanya mai tsawo ba za ka iya amsa ba. Da shine malai yake cewa wala bil hujjati alaihi fa innahu mata tuliba bidhalika lam yajid udhran wala hujja fayabtadiha. Idan kuwa ka kasa kawo hujja inda za a tambaye ka, to kaga ka kunyata. Kama qala alaihi salatu wassalamu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man nuqishal hisaba faqad halaka. Duk wanda aka ce za a yi masa bin diddigi cikin hisabi, to wallahi sai ya fada, ba zai kuɓuta ba. Da haka Allah madaukin sarki yana magana akan muminai cewa zai musu hisabi mai sauƙi. Allah ka sa mu cikin rahamarka. Wannan ayar makamanciyarta tana cikin suratul Haqa ko? Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Duk wannan dogon karatun shine hisaban yasira din. Zai ce ha umqra'u kitabiya, ku ga littafi na, yana murna yana nuna wa mutane. Saboda me? Saboda ya karɓe shi da hannun dama. Ita karɓar littafin kawai da hannun dama albishir ne na cewa duk abin da zai biyo bayansa kuma mai sauƙi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ita lahira idan ka fara shigarta da sauƙi, to duk abin da zai biyo baya yafi na gaban sauƙi. In a wajen karɓar rai aka sauƙaƙa maka, to kwanciyar kabari kuma sai tafi wannan sauƙi. In a kwanciyar kabari aka sauƙaƙa maka, to tashin kuma sai ya fi ta sauƙi. In ka karɓi littafi da hannun dama, to hawa sirati sai ya da haka har ka je aljanna. Ana gaba ana daɗa samun sauƙi. Sawfa yuhasabu hisaban yasira. Haka umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqu da me fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa yanqalibu ila ahlihi masruran, wa yanqalibu kuma zai juya ila ahlihi zuwa ga iyalansa, fil jannati a aljanna, masruran yana farin ciki. Shine wancan ha'u muqra'u da kitabiya da zai gaya musu. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, an gane ko? Al-imam Ibn Kasir yake cewa wa rawa al-imam Ahmad an Aisha radiyallahu anha. Imam dan Ahmad dan Hanbali ya rawaito daga Nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Qalat, Nana Aisha tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man nuqishal hisaba uzziba, duk wanda aka yi masa bin diddigi wajen hisabi to sai fa an masa azaba. Da annabi ya faɗi wannan, ƙala sai Aisha ta ce, fa qultu, sai nace da shi, afa laysa qala Allah ta'ala, yo Allah madaukakin sarki kuma ba ya ce ba, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi masa hisabi mai sauƙi. Qala, sai manzo Allah ya ce, laysa zaliki bil hisabi. Duk da ayar ta yi amfani da kalmar hisabi, amma fa ba hisabi na bincike dalla dalla ake nufi ba. Walakin zalika la'ardu, sai dai abin da ake nufi da wannan shine holi, a nuna maka abu a dunkule, tarin kaya, a ce duk wannan kayanka ne, ba tare da an fasa cikin katan ɗin an fito da abin da ke ciki ba, ko an fasa buhun ko dilar ba. An gane ko? Sai manzo Allah ya ce domin me man nuqishal hisab yawmal qiyamati uzziba, duk wanda aka ce za a yi masa wannan hisabi na dalla dalla a ranar lahira, to ba zai kuɓuta ba sai an yi masa azaba. Imam al-Bukhari da Muslim da Tirmidhi duk sun fitar da wannan hadisi. To cewa wa yanqalibu ila ahlihi masruran, zai juya zuwa ga iyalansa yana mai farin ciki. Iyalai a nan ana nufin iyalansa na aljanna.
Ba wai iyalai na nan duniya ba. Zai iya yiwa iyalinka na aljanna su zama su ne kuma iyalinka na duniya, wanda shi aka fi komai fata. Don Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqana bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Duk mutumin da ya aikin ƙwarai, ƴaƴansa da matansa da ƴan uwansa duk suka yi aikin ƙwarai, to can za su sake haɗewa a matsayin iyalan juna. Amma idan ba haka ba kuwa, to a ranar lahira rabawa za a yi. In miji ya yi imani, mata bata imani ba, miji ya tafi aljanna, mata ta tafi wuta. In ɗa ya yi imani, uba bai yi imani ba, ɗa ya tafi aljanna, uba ya tafi wuta. To a nan iyalihi, kaga idan mahaifi bai shigo aljanna ba, ɗa yana aljanna, to uban ba iyalinsa ba ne. Sai dai Allah zai maye masa gurbi da waɗansu iyalan a aljanna a madadin waɗanda ya rasa na duniya, waɗanda su kuma ba su shiga aljanna ba. Da shine ma'anar wayan qalibu ila ahlihi masrura. Duk malaman tafsiri sun ce ahlihi din ay ahlil jannati, ko ila ahlihi fil jannati, iyalansa na aljanna. Matan hurul ini suna ciki, wildanun mukhalladuna suna ciki, da kuma sauran danginsa wanda suka yi imani irin nasa, su ma suka shiga aljanna tare da shi. Sai Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, shi ko wanda aka bashi littafin sa ta bayan bayansa, ba wai ta bayansa ba, ta bayan bayansa. Wara'a zahar, domin zaharu baya ne, wara'a ma baya ne, kaga bayan baya, an gane ko? Malai ce wanda za a yi wannan huwal kafir, shine kafiri, allazi kadaha fi ghairi da'ati llahi, wanda wahalarsa a duniya ba ta bin Allah bace. Me ake nufi ta bayan bayansa? Yace tughallu yumnahu, hannunsa ne na dama za a kukume shi, an gane ko? Wanda wasu malamai sun ce kukumewar shine a murɗa hannun, a madadin yana karɓa ta haka sai a murɗa ya karɓa ta baya. Wasu ma suka ce a'a, shine a sa hannun a buga kirjinsa, hannun ya fita ta cikin kirjinsa ya koma bayansa, to ta can haka zai karɓi littafin, an gane ko? Da shine malai ya ce to gallu yumnahu, za a kukumce hannayensa na dama ila unuqihi. Wasu kuma malamai suka ce haɗawa za a yi da wuyansa da hannun a ɗaure, shine khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Wa tuj'alu, za a sanya yusrahu, hagunsa kuma, wara'a zahrihi, ita kuma ta baya, fa ya'khudhu biha kitabahu, da ita zai karɓi littafin. Daman a daure ta, hagun kuma a murda ta baya, sai a bashi littafin ta hagun ya karɓa. Da shine malai ya ce wannan shine ma'anar wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi. Ibn Kasir ya ce ai bi shimalihi min wara'i zahrihi, a hannun hagu za a bashi kuma ta bayan bayansa. Tusanna yaduhu ila wara'ihi wa yu'ta kitabahu biha kadhalika, za a murɗe hannunsa ta koma baya, sannan a bashi littafinsa a haka. To shi wannan fasaufa yad'u suburan, zaka ji yana kiran halaka inda ru'yati ma fihi, idan yaga abin da ke cikin littafin, saboda bai masa kyau ba. Kishiyar mumini, shi mumini da yaga abin da ke cikin littafinsa sai farin ciki, shi kuma kafiri fa sai bakin ciki. Shi mumini sai ƙoƙarin nuna wa mutane su taya shi murna, su taya shi gani, shi ko kafiri fa baya so ma a bashi littafin, ballantana wani ya ce kawo magani. Shi ma ko an bashin ba zai bayar ba, saboda in kaga mutum yana nuna report card ɗinsa ko jarabawa akai, yayi me? Yayi abin kirki. Amma idan ka san baka shuka abin kirki ba, baka so ma ka je gindin notice board, ba ma ka so wani ya dubo maka sunanka, saboda kar ai mummunan gani. An gane ko? To shine Allah subhanahu wataala yake cewa fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, da kansa zaka ji yana cewa kai cona, ina ma ni ba a bani littafin ba, walam adari ma hisabiya, ina ma ni ban san ma me za a yi mun hisabi da shi ba a nan gaba. Saboda sanin tashin hankali kafin lokacin sa yayi, to yafi tashin hankalin bala'i. Da kawai barin sa aka yi sai da aka zo filin tashin alkiyama ma a rufe shi da duka, ko ba haka ba? Karamin misali shine yanzu da za a zo a ce maka zauna, ka zauna, sai kawai wani ƙato ya zo a murɗe irin masu tara ƙwanjin nan, ya ta miƙa a gabanka da zurɓeɓiyar dorina. To wannan miƙar da yake da zurɓeɓiyar dorina ya fi tashin hankali sama da dukan, gwanda a ce kawai ta bayan ka ya zo ya shauɗa maka. An gane ko? Wannan yana daga cikin sirrin Allah na ɓoye mana waɗansu abubuwa na gaibu.
Saboda in muka san su kafin lokacin, to tashin hankalin da za mu shiga yafi. Da haka in Allah yana so ya sauƙaƙa maka abu, sai dai kawai abin ya zo ya same ka ta farar ɗaya. Amma a nuna maka ba kwanciya hankali. Shi yasa za ku ga ko yaro ne ƙarami, in za a yi masa allura ba a so ya ganta, ko ba haka ba? Wanda a toshe idonsa kawai ya ji tsit. Wani yaron ai ba zafin allurar ne yake sa shi kuka ba. Me yake sa shi kuka? Ganin tan ne kuka da tashin hankali. Amma wani yaro da bai ga allura ba, za ka masa ita kwata kwata ma bai damu ba, sai ya ɗauka kawai wani ɗan abu ne ya taɓa shi. Amma ganin tan shine tashin hankali. To da haka Allah subhanahu wataala zai sa a bawa kafirai littafin su da hannun hagu, kuma za su yi burin ina ma a ce ba a ba su ba. Dan me? Dan tun daga nan su kuma sun shiga bala'i. Duk abin da zai biyo bayan wannan kuma ya fi na farkon bala'i. Idan an sha wahala wajen karɓar rai, to kwanciyar kabari sai ta fi wahala. Idan an matsu a cikin kabari, to kuma fitowar sai ta fi wahala. Idan an sha wahala wajen karɓar littafi, to hawa siraɗi kuma sai ya fi wahala. Daga nan ana gaba ana daɗa shiga wahala har a shiga wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Da haka shine Allah ya ce fa sawfa, da sannu, yad'u, zaka ji yana kiran suburan halaka, ayyunadi halakahu bi qawlihi ya subura. Zaka ji yana kiran halaka ta hanyar cewa ya ke halaka ta taho, mana kamar irin abin da Hausa muke cewa ya shiga uku ya lalace idan mutum ya shiga bala'i. To so a Larabci sai a ce ya subura, daidai da a Hausa ka ce na mutu na lalace ko makamancin haka. Shine fa sawfa yad'u subura, daidai da faɗin Allah madaukakin sarki wa atadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'u. Daka fa sawfa yad'u suburan wa yasla sa'iran, wa yasla kuma zai shiga sa'iran, wutar sa'ira. A wasu qurra'u kamar Kisa'i da Ibn Amir suna karantawa da hadda Nafi'u wa yusla sa'iran a madadin wa yasla. Yasla zai shiga, yusla za a sa shi. Duka kirawoyin tabbatattu ne, mutawatirai ne, kuma dukkaninsu suna da ma'ana. Zai shiga, amma fa ba shiga dan ba da kansa zai shiga ba, sai dai an yi me, an fusge shi, an ja shi. Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Fusgarsa za a kai shi. Ai wuta ta fi ƙarfin ka taka ka je da kanka. Ai kaga mutum ya tafi abu to mai sauƙi ne, amma in bala'i ne sai dai a kai ka ta ƙarfin tuwo. To ta ƙarfin tuwo mala'iku za su ja shi su kai shi. Zai shiga amma ta hanyar me? Jansa da mala'iku za su yi su jefa shi a ciki. Wa idza ulqu minha makanan da take tabbatarwa. Shine Allah ya ce wa yusla wa yasla, zai shiga sa'iran, wutar sa'ira, ay yadkhulun nar shadidata, zai shiga wuta mai tsananin kuna. Wa fi qira'a, a wata qira'ar bi dammi al-ya'i yusla, yusla kenan, wa fathi sad yusalla kenan. Akwai qira'ar yusla, akwai qira'ar yusalla. Fa sawfa yusla ko fa sawfa yusalla, za a jefa shi, ayyudkhal kenan. Innahu kana fi ahlihi masruran. Ubangiji ya ce innahu, lalle kwashi, kana ya kasance, fi ahlihi, a cikin iyalansa. To ahlihi shi a nan iyalan duniya ake nufi, shi kuma wancan ahlihi iyalan me? Lahira. Saboda shi dan aljanna iyalansa na lahira su ne abin alfaharinsa, waɗanda zai rayu da su a aljanna. Shi kuma ɗan wuta iyalansa na duniya su ne iya farin cikinsa, da an rabu bakin ciki za a shiga, dan a wuta ba ka so ka ga wanda ya san ka. An gane ko? Domin al'adar ɗan adam in yana cikin mummunan yanayi baya so me? A gan shi. Amma in yana cikin kyakkyawan yanayi fa, in ma baka gan shi ba shi zai taɓo ka, baka ganni ba ne? Amma in ƴan sanda ne suka tasa ƙeyarsa, to baya so a gan shi. Ibu ila ahli masrura, saboda lokacin da kake cikin farin ciki, cikin annashuwa, to nema kake ƴan uwa da dangi su matso, kowa ma ya zo ya dangwali arziki ko? Amma in kana cikin wuya baka so a ganka, baka so a zo inda kake. To shine Allah ya ce inna ku qalilan wal yabku kathira. Ku ƙyale su su yi dariya ɗan kaɗan a duniya, kuka mai yawa yana nan yana jiran su. To a nan shine malamai suka ce galibi duk mutumin da ya rayu a duniya babu imani, ba bisa ga shari'a ba, ba bisa ga bin Allah ba, za ka ga biki ya fi yawa a rayuwarsa. Amma duk mutumin da yake kan tafarki na gaskiya, to za ka ga biki bai da yawa a rayuwarsa. Me ya fi damunsa? Fargaba da tashin hankalin me zai aikata, me zai je tarar. Shi yasa 'yan aljanna Allah ya ce cikin abin da yasa na saka musu da aljanna, innahum kanu qabla za inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Mun kasance da a duniya cikin iyalanmu kullum a tsorace muke. Tsoron yaushe ajali yake, tsoron da me za mu cika, tsoron yaya kwanciyar kabari, tsoron yaya hisabi, tsoron me zan nema na halal, ya zan gujewa haram, tsoron ya zan yi tarbiyyar iyali, tsoron ya zan. Wannan shine damuwar dan aljanna, kullun cikin tsoro yake. To amma shi dan wuta wannan duk ba a gaban sa yake ba. Daga duniya sai Kaduna, a sha giya, a sha daba, aljanna ta mai rabo ce shi ko aka. Wannan fantamawar da ya ta yi a duniya ita ta ja masa bala'in lahira. Shi kuma wancan zaman tsoron da ɗarɗar da ya yi a duniya ya kiyaye doka, shi ya ja masa me? Farin ciki da walwala a lahira. Shi yasa malamai suka ce Allah baya haɗa wa ɗan adam baƙin ciki biyu ba, kuma yana da wahala ya haɗa maka farin ciki biyu, baya haɗawa. Idan a duniya ka yi sharholiya, to ka sani fa a lahira ka kiyaye me zai biyo baya. Idan ku a duniya kai zaman taka tsantsan da tsoro da fargaba da kiyaye dokoki, to a lahira sai Allah madaukakin sarki ya sakan mamara, saboda Allah ba zai haɗa maka kunci bi ba, ba zai haɗa maka damuwa bi ba, ba zai haɗa maka tsoro bi ba. Ya rage wanne ka zaɓa? Ka zaɓi farin cikin duniya da sharholiyar duniya, ka je lahira ka sha wahalarta? A'a, ka zaɓi wahalar duniya da ɗawainiyarta da kiyaye dokokin Ubangiji a cikinta da yin taka tsantsan a cikinta. Domin a duniya ko kana son abu, in kana da imani, abin da kake hangowa, shin Allah ya yarda a yi? Shin in na yi me makomar za ta kasance? To sai kaga ko kana so, wannan tsoron shi yake maka birki. To a ranar lahira sai Allah ya cire maka tsoron, sai ya cire maka birkin, sai ya ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce innahu kana fi ahlihi masruran, ya kasance yana fantamawa ne shi a cikin iyalansa ta hanyar bin son zuciyarsa a rayuwarsa ta duniya. An gane ko? Innahu dhanna, yayi tsammanin Allah ya hura cewa ba zai koma ga Allah ba, kuma Allah ba zai masa sakamako ba. Lafazin dhanna a nan malamai suka ce bi ma'ana hal asli, zanna da ma'anarta ta asali, azatansa. An gane ko? Tare da cewa zanna tana zuwa da ma'anar me? Yaqin. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Yazunnun bi ma'ana yuqinun. An gane ko? Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu llahi kam min fi'atin qalila, yadhunnuna bi ma'ana yuqinun. Amma dhannu takan zo da ma'anar zato. Wa zanantum dhanna as-sawi wa kuntum qauman bura. Bal dhanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abadan wa zuyyina dhalika fi qulubikum. In dhanantum in nadhunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustayqinin. Wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardaakum fa asbatum min al-khasirin. Fa in yasbiru fan naru mathwan lahum wa in yasta'tibu wa hum min al-mu'tabin. Daka dhanna tana zuwa da ma'anar shakk, tana zuwa kuma da ma'anar yaqin. Daka a nan shi tsammanin sa, duk abin da annabawa suke faɗa, duk abin da littattafai suka faɗa, duk abin da masu wazi suka faɗa, shi duk a zato yake. An gane ko? Da haka yayi zaton cewa lahiran nan ba gaske bace, kawai faɗa ake dan a tsorata mutane, kawai so ake dan mutane dai su yi abin da ake so, kawai dai su dan rage shaƙatawa. To shi sai yake ganin tunda ba tabbas bace, wannan zato ne, lahirar waye je ya gano? Tun shekara nawa ake ce mana alkiyama za ta tashi, yaushe ta tashi, yaushe za a dawo mana da iyayenmu, yaushe kaza kaza. Da haka sai tafi da abin a matsayin zato. Zanna allai yahur, yayi zaton cewa ba zai koma zuwa ga Allah ba. To a nan alhuru ko alhauru bi ma'ana arruju'u kenan. Zanna allai yahura ay allai yarji'a, suka ce daga hara ne yahuru, raja'a yarji'u. An gane ko? Shine Ibnu Kasir ya ce wal huru ko hauru huwa arruju'u. Qala ta'ala bala inna rabbahu kana bihi basira. Bangiji ya ce bala, tabbas ko ba haka ba ne, cewa ba za a komo da kai ba.
zuwa ga rayuwa ai maka hisabi, ka daina wannan zaton. Tabbas za a komo da kai, tabbas za a yi maka hisabi, tabbas za a baka littafin ka ko da dama ko da hagu, kuma tabbas sai ka shiga ɗayan gidajen nan guda biyu, ko dai aljanna ko wuta. Inna rabbahu, lalle ubangijin bawa, kana bihi basira, ya kasance mai gani gare shi. Rabbahu a nan damirin hudin ya udu ila al-insan. Lalle ubangijin mutum kana bihi basira, yana ganin sa. Duk inda dan adam ya shiga, ubangijinsa yana ganin sa, yana kuma lura da shi, kuma yana sanya a وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Duk inda kake Allah yana kallon ka. Qur'ani kake karantawa, yana kallon ka. An gane ko? Caca kake yi, yana kallon ka. Zikiri kake yi, yana kallon ka. Ashara ashara kake durawa, yana kallon ka. Duk inda ka shiga Allah yana kallon ka. Inna Allah kana alaikum raqiba. Allah mai dako ne na zuba ido game da sha'anin bayi. Sai Allah ya ce mi?
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Allah ya ce fala uqsimu, ba sai na rantse ba, fi isbati kamali sultani wastila'i, wajen tabbatar muku da isata da buwayata, alal kauni, bisa ga duniya, kullihi, baki ɗayanta, wa mashtamala alaihi, da abin da take kunshe da shi. Lafazin fala uqsimu, fa'un ɗin nan fa'ul adafu ce, amma la wasu malamai suka ce nafiya ce. Allah yana kora rantsuwa. Yayi gaskiyar Allah ba ma sai ya rantse ba, ko bai rantse ba maganarsa gaskiya ce. Qauluhul haqq, wallahu yaqulul haqq, qala fal haqq wal haqq fal haqq wal haqq aqul, fal haqq wal haqq aqul, wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Da haka maganar Allah gaskiya ce, ba sai ya rantse ba. Da haka suka ce la ɗin nan lamun ce ta korewa. An gane ko? Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, fala lamun ɗin tana da alaƙa da zancen baya ne, da aka ce innahu dhanna allan yahura, yayi zaton ba za a mai da shi lahira ba, za a dawo masa da rayuwarsa ba bayan mutuwa dan a yi masa hisabi. Sai Allah ya ce fala, ba haka ba ne, uqsimu, ina kuma rantsewa. To kaga lamun ɗin ba rantsuwar take korewa ba, abin da ya gabace ta ne take korewa a baya. Daidai da faɗin Allah, laisa bi amaniyikum wala amani ahli kitab. Daidai da faɗin Allah, fala wa rabbika la yu'minun. Fala, ba haka ba ne, wa rabbika, na rantse da ubangijinka, la yu'minuna, ba za su imani ba, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Wannan dai maganganu ne na malamai. Magana mafi inganci shine su Larabawa sun saba suna haɗa lamun da qasmu ba dan korewa ba, litta'kidi. An gane ko? Usulubi ne arabi. Idan balarabe zai maka rantsuwa, ba zai ce maka uqsimu ba, sai ya ce fala uqsimu. Ita la din ba kore rantsuwa take ba, ma daɗa ƙarfafar ta take. Lalle ina rantse maka. An gane ko? To da shi yasa Qur'ani yayi amfani da wannan lamun lamun din wajen yin rantsuwa, saboda littafi ne balaraban littafi da salo irin na larabci, bi lisanin arabiyyin mubin, qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce lalle ina rantsewa dan tabbatar da buwayata da isata bisa ga duniya baki ɗayanta da abin da yake kunshe cikinta. Shine malai ce fihi iltifatun, a nan an yi canjin salon zance, abin da ake kira da waiwaye adan tafiya a ilimin balaga shine iltifati. Ana magana bi sigatul ghaiba a maida ita sigatul khitab, ko bi sigatul khitab a maida shi gaiba. Ma'ana kamar ana magana kai tsaye, amma kuma daga baya sai a canja akalar magana sai ta koma ba kai tsaye ba. Shine malai ya ce minal ghaibati, da ana magana ne da usulubi na gaiba, yanzu kuma an canja salon an dawo da shi ila takallumi, zuwa ga magana ta kai tsaye. Da kamar ana ba da labari ne akan wani, to yanzu kuma an dawo da maganar kai tsaye da abokin magana gaba da gaba. Ubangiji ya ce uqsimu, ina rantsewa, bi shafaqi, da shafaqi.
Me shafaqi? Huwa al-humratu, shine jajajajan nan, fil ufuqi, wanda yake saura a sararin sama ta yamma, ba'da ghurubi shamsi, bayan rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi zaka ga yamma kuma ta bar wani ja, wannan jan shi ake kira da shafaqi. Shafaqi da zarar rana ta faɗi lokacin sallar magriba yayi, to shi kuma wannan shafaƙin da zarar ya ɓace, to shi kuma lokacin isha ta yi. An gane ko? To da haka Allah ya ce ina rantsuwa da shafaqi. Shine ma da ya ce huwal humratu fil ufuqi ba'da ghurubi shamsi, shine jajajajen da yake saura a yamma bayan rana ta faɗi. Al-Imam Ibn Kasir ya ce ruya an Ali wa Ibn Abbas wa Ubadah bin Samit wa Abi Huraira wa Shaddad ibn Aus wa Abi wa Ibn Umar wa Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn wa Makhul wa Bakar ibn Abdullah al-Muzani wa Bukair ibn al-Ashaj wa Malik wa ibn Abi Dhi'b wa Abd al-Aziz ibn Abi Salama al-Majishun annahum qalu, duk waɗannan tabi'ai da sahabbai da tabi'ut tabi'ina sun ce ash-shafaqu al-humratu. Shi shafaƙin da Allah yake rantsuwa da shi a nan shine dai wannan jan da rana take bari idan ta faɗi a yamma. Warawa Abdurrazzaq an Abi Huraira qal, Abdurrazzaq sahibu Ma'mar, Allah ya ƙara musu yadda, ya rawaito daga Abu Huraira ya ce ash-shafaqu al-bayadu, shafaƙin nan wani farin abu ne. To kaga kenan an samu tankiya ta ilimi, wasu sun ce shafaki farin abu ne, wasu sun ce shafaki ja ne, amma wanda suka ce jan ne sun fi yawa. Da haka ya ce fashafaqu, inji Ibnu Kasir, huwa al-humratu, shine ja ko humratul ufuqi, jan nan da nasaran sama, imma qabla tulu'i shamsi, ko wanda yake bayyana kafin rana ta hudo da asuba kenan, kama qala hu Mujahid, kamar yadda Mujahid ya faɗa, wa imma ba'da gurubiha, ko wanda yake saura bayan rana ta faɗi, kama huwa ma'rufun inda ahli lugha, kamar yadda wannan shine malaman lugha suka fi sani. To akwai malaman da suke ganin cewa in rana za ta hudo, kafin ta hudo sai ta fara wani haske ya fara share mata gaba. An gane ko? Duk mutumin da yake zama bayan an yi sallar asuba har ya ji rana da ta fito kuma yana kallon sama, to zai ga wannan hasken wanda yake bayyana kafin ƙwallon ranan ya fito. Wannan ma ana ce da shi shafaki. Mujahid ibn Jabr ya faɗi wannan. To sannan kuma in ranar ta faɗi, wani ja da yake biyo bayan ta shi ma kuma ana ce da shi shafaki, shi kuma a yamma. Yace qala al-Khalil ibn Ahmad, Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, mai ilimin arudi ko mai littafin Mizanuz Zahab, malamin Sibawaihi, ya ce ash-shafaqu al-humratu min ghurubi shamsi ila waqti al-isha'i al-akhirah. Shafaqi shine jannan da yake saura bayan rana ta faɗi a yamma har izuwa lokacin isha na ƙarshe. Fa idza zahaba, idan ya tafi, qila gaba shafqu, shine ake cewa shafaqi ya buya. Wa qala al-Jawhari, Imam al-Jawhari ya ce ash-shafaqu baqiyatu daw'i ash-shamsi wa humratiha fi awwal al-layl ila qaribin min al-atama. Abinda ake nufi da shafaqi, ya ce shine baqiyatu daw'i ash-shamsi, ragowa hasken rana, wa humratiha, da jajajajan nan nata, fi awwalil layl, wanda yake farawa a farkon dare, ila qaribin min al-atama, har zuwa gab da lokacin sallar isha. Da lokacin sallar isha sai ka nemi shafaƙin ka rasa, ya gudu. Wa kaza qala Ikrima, haka Ikrima ya faɗa, ash-shafaqu allazi yakunu bayna al-maghribi wal isha, ya ce shafaqi shine jannan da yake tsayawa tsakanin magariba zuwa isha bayan rana ta faɗi. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Amru, Allah ya kara musu yadda, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waqtul maghribi ma lam yajibil shafaqu. Shi lokacin magriba kafin shafaki ya buya ne, da shafaki ya buya to lokacin sallar magriba ya kure, ma'ana ya wuce, na isha kuma ya shigo. Ibn Kasir ya ce fa fi hadha kullihi dalilun ala anna shafaqa, cikin duk wannan maganganu da muka kawo akwai dalilin da ke cewa shi shafaki huwa kama qalahu al-Jauhari wal Khalil. Maganar Imam al-Jauhari da Khalil ibn Ahmad ita ce maganar daidai. Qala Ibn Abbas wa Mujahid wal Hasan wa Qatada, wanda shine maganar Imamu Abdullahi dan Abbas da Mujahid da kuma Hasan al-Basri da Qatada. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fala uqsimu bishafaq, Wal laili, kuma ina rantsewa da dare. Wawun ɗin nan wawul adafi ce. Irin yadda Allah ya rantse da shafaki kuma ya rantse da daren, sai ya zama shafaki farkon daren, dare kuma shine bayan wucewar shafakin, ma'ana farawar dare da kuma nutsar dare. Wa ma wasaqa, da kuma abin da daren yake kunshe da shi. Malai ce jama'a abin da ya tattaro, ai ma da kala alaihi min ad-dawabi wa ghairiha, duk abin da yake cikin dare na dabbobi masu ban tsoro da masu cutarwa da ma waninsu. Kun san shi dare abubuwa da yawa suna bayyana a cikinsa wanda a rana ba sa bayyana. Da yawan miyagun ƙwarurruka da rana ba sa fitowa, amma dare fa sai su fito. Shedanu da rana ba sa fitowa, amma dare fa sai su fito. To Allah yana rantsewa da dare da duk abin da yake bayyana ko daren yake kunshe da shi, shine ma'anar wa ma wasaqa. Sannan wal qamari, Allah yana rantsewa da wata, idza tasaqa, a lokacin da yayi haske sosai. Kalmar alqamar shine wata, kishiyar ashamsu ko? Daka Allah ya rantse da wata a nan, kamar yadda ya rantse da shi a wasu wajajen, kuma kamar yadda ya rantse da rana a wani wajen. Malai ce kalmar ittasaka ai ijtama'a wa tamma nuruhu. Allah yana rantsuwa da wata lokacin da watan ya cika, haskensa ya gawurta. Wa zalika, wanda hakan yana kasancewa ne fi al-layali bidi, a darare farare. Wadanne ne darare farare? 13, 14, 15, su suka fi kowane lokaci hasken farin wata. Shi yasa ake kiransu da ayyamul bidi, fararen kwanaki. Abin nufi waɗanda wata ya fi haske a cikinsu. To wannan lokacin shine lokacin ittisaqul qamari, shine Allah yake rantsuwa da wata a iya wannan lokacin. An gane ko? Ibn Kasir ya ce qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce idza tasaqa ai ijtama wastawa, wata ya gama tara haskensa kuma ya gama cika, cikarsa irin ta balaga tasa ta wata. Wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce idza ijtama'a ai idza tala'a, idan wata ya cika. To da haka waɗannan su ne kwanakin cikar wata, domin shi wata ba kamar rana bace, ba da girman sa yake fitowa ba, kankani yake fitowa sai ya rinka karuwa yana karuwa. To idan ya kai 13 ya cika, 14 ya cika, 15 ya gama cika. To daga nan zai sake komawa yana zaizayewa, yana zaizayewa, yana zaizayewa har ya kai ƙarshe ya koma kamar yadda ya bayyana, sannan sai ya ɓace. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ya ce istadara, kurinsa ya cika. An gane ko? Wannan ƙawanyar da yake yi to ta gama kammala. Wa ma'ana kalamuhum, Ibn Kasir ya ce duk ma'anar zantuttukan su in ka tattare, annahu idza takamala nuruhu, shine hasken wata ya gama cika, wa abdara, ya gama zama Badar, ai ja'alahu muqabilan lil, to a wannan lokacin ne yake sa'an rana, yadda take fitowa cike, to shi ma lokacin ya cika, shine lokacin sun zama sa'annin juna ta fuskar halitta. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki bayan yayi rantsuwa zai kawo jawabul qasmi. Fala uqsimu bishafaqi wal layli wama wasaqa wal qamari idha tasaqa. To me jawabul qasm? Me yasa Allah yayi wannan rantsuwar har guda uku? Bishafaq, an gane ko? Wal layli wama wasaq wal qamari idha tasaq. Kamar kai ne kace wallahi tallahi billahi, haka ai ka kai ƙarshen rantsuwa. To Allah ya jera rantsuwa guda uku a waje guda dan zai faɗi wata magana. To ka san ko magana tana da muhimmanci. Shine Allah ya ce latarkabunna tabaqan an tabaq, wallahi sai kun hau mataki bayan mataki. Malai ce ayyuhan nasu, ana nufin ku mutane. Asaluhu, aslin kalmar latarkabunna ay latarkabunnanna, an gane ko? Nunu taukidin guda biyu ce, sai ce huzifat nunur raf'i litawalil amsali, sai aka shafe nunur raf'i saboda harufa masu kama da juna sun jerantu. Da za su zama guda uku ne, latarkabunnanna, to kaga in an faɗe su haka kuwa za su yi nauyi a wajen faɗa a baki. To shine sai aka cire nunun guda ɗaya, sai aka bar guda biyu. To shine malai ya ce wal wawu, sannan kuma ga wawun liltiqa'i sakinaini, saboda kuma harafi masu ɗauri guda biyu sun haɗu. To kalmar ɗabakan an ɗabakan shine malai ya ce halan ba'da halin, shine za ku hau mataki bayan mataki. To me mataki bayan matakin? Yace wa huwa mautun thumma alhayatu, shine farko kuna matattu, thumma alhayatu, sannan kuka zo kuka rayu, wa ma ba'daha, sannan kuma bayan wannan rayuwar Za ku sake mutuwa, min ahwalil qiyama, za ku ci gaba da gamuwa da halaye irin na tashin alkiyama. Shine Ibn Kasir ya ce halan ba'da halin, za ku kai hali bayan hali, kamar yadda Ikrima ya faɗa. Yace fatiman, da farko kun fara yara waɗanda suke an yaye su, ba'da ma kana radi'an, bayan da kuna shan mama, wa shaykhan, ku zo ku zama dattawa, ba'da ma kana shaban, bayan da da'afan wa Shayba, yakhluqu ma yasha'u al-alil qadir. Da haka Allah madaukakin sarki yana canja dan adam mataki ba mataki. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukan ko la wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Da haka Allah madaukin sarki yana canja halitta mataki mataki. Da haka yana rantsuwa cewa wallahi sai kun hau wannan matakin. Yanzu kana kallon wani tsoho yana baka tausayi, wata rana kai ne zaka zama kamar sa, kai ma ka ba wani tausayi. Yanzu kana ganin ka kai ne mai ƙarfi a jika, da ba haka kake ba kai ma. Yanzu kana iya tashi ka falfala a guje, amma zaka zo lokacin da in bai wasa ba kafarka ba za ta ɗauke ka ba, sai an rurruko ka. To ko da wannan Allah madaukakin sarki ya bar dan adam, ya isa dan adam ya gane cewa shi ba komai ba ne. Ko ba mutuwa akwai me? Akwai tsufa. Ballantana duka biyun akwai su, duka biyun akwai su. Duk abin da ya baka tsoro wata ran zai baka tausayi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce la tarkabunna tabaqan an tabaq, wallahi sai kun hau mataki bayan mataki. Kuna jarirai, mu mai da ku matasa, mu mai da ku tsofaffi, mu takwarkwasar da ku, kuma mu zo mu kashe ku. To wannan kadai idan mutum yana da hankali ba ya isa wa kansa da kansa karatun ta natsu ba. In ma wata shegantaka ke saboda kai saurayi ne, to akwai ranar da samartaka za ta kare. Kuma kar ka ɗauka dan kana saurayi, saurayi baya mutuwa. Samari nawa suke mutuwa? Samari suna mutuwa. Ba inda Allah ya ce sai ka tsufa zai kashe ka. Tayu kana saurayi zaka mutu. Samari nawa ne ba su kai ka ba ma suka mutu? Kannanka nawa suka mutu? Sa'anninka nawa suka mutu? Zaka iya mutuwa kowane lokaci. Ba agreement kuka yi da Allah cewa ba zai karɓi ranka ba sai ka mutu, sai ka tsufa. A'a. Kuma in kana jin yanzu kana da ƙarfi shi yasa kake abin da kaga dama, zaka zo lokacin da baka da ƙarfin. In kana jin yanzu kana da ƙarfi shi yasa kake tsokana wanda kake so ko kake zagin wanda kake so. A'a, akwai lokacin da kuma abu guda biyar kafin biyar, daga ciki shababaka qabla haramika, samartakarka kafin tsufanka, wa shugulaka wa faragaka qabla shugulika, mori lokacinka kafin ka zo ka nemi lokacin ka rasa, ginaka qabla faqarika, mori wadatarka kafin talaucewarka. Alhaji nawa ka sani da a unguwarku amma yanzu ya dawo bai da abin cefa ne. In yayi aikin alheri da dukiyar falillahi alhamdu, bai ba ta tafi ta bar shi. An gane ko? Ma'ana sallah ce mai bikin ɗaya rana ta wuce ta bar wawa da bashi. Duk wata dama da ka samu yi ƙoƙari ka shuka alkhairi da ita. Amfanin haka shine ko ta wuce ba za ka yi takaici ba. Yanzu duk mutumin da ya taɓa kuɗi a rayuwarsa kuma ya ayyukan alheri, to ko ya talauce in ya ga abubuwan da ya na alkhairi sai ya rinka jin me daɗi, ashe ya mori kuɗinsa. Shi ya gina masallaci kaza, shi ya gina makaranta kaza, shi ya ɗauki nauyin marayu kaza suka yi karatu, shi ya kai yara kaza kasuwa. Yanzu duk su suna kasuwa, shi ya dawo zaman gida. In an dawo sai a zo a gaishe shi, Alhaji sannu kaza, sai ya ji daɗi. Duk wannan product ɗinsa ne. Kuma Allah ba zai taɓa taɓar da zuri'arsa ba, shi ma yadda ya kula da wasu sai Allah ya kula da nasa. Amma duk lokacin da kake da wadata sai kai abin da kaga dama, to lokacin da wadatar ta tafi sai takaici ta zuwan maka. Ina ma lokacin da nake da kuɗi na gina masallaci, ina ma na gina makaranta, ina ma lokacin nan na yi kaza. Amma ina ba ta da amfani. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ay ya'tiya ahadakumul mautu fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Duk lokacin da wani lokaci ya ƙure wa mutum fa baya cewa a dawo Allah ya dawo, Allah baya sauraron ka. Ita duniya tafiya take, ba ta jiran kowa.
To da haka duk wata dama da muke da ita mu yi ƙoƙari mai amfani da ita. Dama ce ta lokaci, mu yi gina alheri, kar mu ɓata wa kanmu lokaci. Dama ce ta hadda, kana da kaifin hadda, to yi ƙoƙari haddace abubuwa masu amfani, kar ka haddace waƙoƙin banza, kar ka bari iska ta cika maka ƙwaƙwalwa. Yi ƙoƙari haddace Qur'ani, haddace hadisai, haddace formuloli na ilimi wanda za su yi maka amfani. Domin dan kaga yanzu kana haddar, kar ka ɗauka gobe ma za ka ci gaba. Ba dole ba ne. Ko ƙwaƙwalwar tana nan lokacin a zauna a yin ba. To haka kai ma ake so ka gina wa kanka alkhairi a inda Allah ya ajiye ka, domin wallahi wata rana sai ka zama labari, ko kana so ko baka so. Kai ne kuma kake zaɓa wa kanka yadda za a yi labarin ka in ka tafi. Wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a. Duk ɗan adam sai an yi labarin sa. Ya rage ka gina alheri ka tafi su yi labarin alheri, ko kuma wallahi ka gina sharri ka tafi su labarin ka. Shi tarihi ba ƙarya ba ne, baya cin amana, ba kuma ya tausayi. Duk abin da ka shuka shi za a gaya maka. Yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Da haka Allah ya ce la tarkabunna tabaqan an tabaq wama lahum la yu'minun. Me yasa ne su kafirai ba sa imani tare da irin waɗannan wa'azuzzuka da ake musu? Wa'azi na duniya, wa'azi na ayoyi, wa'azi na yau da gobe. Ai ma sani'un lahum min al ma mani'ul ay ayyu mani'in lahum min al imani, menene yake hana su yin imanin ne? Aw ayyu hujjatin lahum fi tarki, ko wace hujja suke da ita yasa suka ki imani? Ma wujudu barahinihi, wujudi barahinihi, tare da ga hujjoji da dalilan da sun isa su ɗauki dukkan mai hankali zuwa ga imani. Ubangiji ya ce wa idza quri'a alaihimul qur'an, kuma me yasa ne idan an karanta musu alqur'ani la yasjuduna, ba sa biyayya? Kalmar la yasjuduna a nan malamai suka ce bi ma'ana la yakhda'una wa la yanqaduna, ba sa kankan da kai ga umarninsa su jawo su yi da'a. Domin as-sujud ma'anaha lugawi shine ad-da'a, biyayya. Amma waɗansu malaman suka ce la yasjuduna nan ana nufin sujudu tilawa. Su kafirai ba sa sujudu tilawa, ya ba su ma yadda da Qur'ani maballanta na hasu sujadar tilawa. Da haka duka biyun ana zargin su da shi, ba su yi imani da shi ba, wanda wannan ne ya bayu har in an karanta musu ayoyin da ya kamata a sunnance su sujadar tilawa ba sa yi. Amma shi muminin da ya imani da Qur'ani yake bin umarninsa, cikin umarnin ne ma har wata rana in an karanta ayoyin sujudin tilawa yake yin sujjada. An gane ko? Innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Kaga innal ladhina utul ilma min qablihi kenan. Idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Da fa ma lahum la yu'minun, me yasa ba sa imani ne? Wa idza quri'a alaihim alquran, kuma in an karanta musu Qur'ani, la yasjudun, ba sa sujada. Malai ce ai la yakhda'una bi an yu'minu bihi lishtimalihi ala alhaqi, ba sa rankwafawa ta hanyar yin imani da shi saboda kunsassa ga gaskiya alwadihi wacce take a bayyane, wa ijazihi da gajiyarwarsa. Malai ce wa huna mawdi'u sujudi tilawati wa laysa min al-azaimi, nan ma ana iya yin sujjada tare da cewa a ruwayar mazhaban Malikiya nan ba ta cikin azaimus sujud, amma dai ya tabbata a hadisi Abu Huraira ya ce mun karanta wannan sura da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma Annabi ya mana sujjada a nan. Da haka in an yi sujjada a nan ba a yi laifi ba. Sai Allah ya ce mi
بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Allah madaukakin sarki ce bal bari ma dai a madadin imanin allazina kafaru su kan kafirai yukazzibuna qaryata ma suke yi, ai bil qur'ani da qur'anin, badalal imani bihi madadin su imani da shi. Wallahu kuma lalle Allah a'lamu shine mafi sani bima yu'una da abin da suke tattarawa, ay yajma'una fi suhufihim min al-kufri, suke tarawa a cikin littattafan su na rubutun ayyuka Min al-kufri, na ayyukan kafirci, wa takdhibi, da ƙaryatawa, wal kadahi, da aiki fi ghairi da'atillahi, cikin sabanin biyayya ga Allah. Ubangiji ya ce fa bashirhum, to kai musu albishir, ya Muhammad, ya kai wannan fiyayyen annabi, ai akhbirhum, ka labarta musu. Malai ce wa fihi lafzul bisharati, a nan an yi amfani da kalmar bishara, albishir, bil azabi, amma a wajen azaba, tahkumun bihim, an yi haka ne dan gwaba musu magana, domin duk inda Allah ya ce ai albishir da azaba, abin nufi shi kafiri azaba ce albishir ɗinsa, wanda asalin albishir shine a gaya maka abin da zai faranta maka rai. To ka ba yadda za a yi a gaya maka azaba kuma ka ji farin ciki. To amma kamar Allah a nan yana gaya musu bakar magana ne, yi musu albishir irin nasu albishir ɗin shine azaba tana nan tana jiran su, shine fa bashirhum bi azabin alim. An gane ko? Ubangiji ya ce illal ladina amanu, kadai wanda ba za a yi wa albishir da azaba ba sai dai wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, ai kadahu fi da'atillahi, waɗannan kan sun yi aiki tukuru wajen bin Allah. Fawafaqu sa'iral kauni da'i'a, dan haka suka dace da sauran sasannin duniya masu biyayya li rabbihi, ga Ubangiji, kama fi awwali surati, kama yadda ya zo a farkon sura. Lahum ajrun ghairu mamnunin, to kuma sannan suke da ladan da ba zai taɓa yankewa ba, ai ghairu maqtu'in, ba zai tsaya ba, domin dukkan mutumin da ya rayu da imani yayi aiki na ƙwarai, to har bayan rayuwarsa Allah zai ci gaba da bashi ladan ayyukansa na ƙwarai da ya gina ya tafi ya bar su. Aikin ne ba zai iya yi ba, amma idan yayi aiki na ƙwarai ya aje ya tafi, to aikin zai ci gaba da bin sa ta fuskar lada, wanda manzo Allah ya gaya mana irin ayyukan da suke ci gaba da bin mutum ta fuskar lada in ya mutu. Idza mata Ibnu adama in qata'a amaluhu illa min salat. In dan adam ya mutu, ayyukansa da ake bashi lada da su suna tsayawa sai guda uku. Sai manzo Allah ya ce sadaqatun jariya, wata sadaka mai gudana, wani abu da zaka gina na alkhairi har ka mutu mutane suna ci gaba da amfana da shi, kamar masallacin da za a ci gaba da sallah har bayan ka mutu, duk wanda ya sallah a masallacin sai an baka lada. Kamar gidan marayu da zaka gina, duk wani maraya da ya tashi a gidan sai an baka lada. Wata bishiya da zaka shuka, duk wanda ya zauna ya sha inuwar wannan bishiyar sai an baka lada. Wata rijiyar burtsatsai da zaka haka, duk wanda ya sha ruwan sai an baka lada. Shine sadaka jariya. Sai manzo Allah ya ce au ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da ka koyar da mutane suke ci gaba da amfana da shi, sawa'an ilimin addini ko ilimin zamani ko ilimin sana'a. Ka kai wani yaro kasuwa ka koya masa sana'a, ya ci gaba da samun abinci, yana rufawa kansa asiri, yana taimakon iyayensa, shi ma ya koya wasu, shi ma su koya wasu. To ka sanya abin nan share ka ta aikin alheri, wannan ma sadakar jariya ce. Ilimin yuntafa'u bihi ba kawai ilimin addini ake nufi ba, ilimin sana'a yana ciki, ilimin rayuwa yana ciki, tare da cewa ilimin addini shine gaba, amma dai duk waɗannan su ma ilimi ne da ake amfana da su. Aw waladun salihun yad'u lahu, ko kuma ɗa na gari da zaka haifa ka yi masa tarbiyya, to bayan rayuwarka duk abin da ya na alkhairi sai Allah ya baka lada. Ko ya ce Allah ya ji kanka, ko ya wasu wani aikin alheri su ce Allah ya maka albarka, sai an tsakura maka daga.